Mai tambaya ta gaba mace ce take cewa shekarar ta 4 da aure, ta ce amma matsalar ta ita ce da mijinta baya iya gamsar da ita, saboda ta ce baya daɗewa wajen jima'i. Ta ce wai sai ya yi mata fingering, ma'ana sai ya mata amfani da yatsunsa ko da hannunsa sannan take samun gamsuwa. Amma ta ce a sanda yake mata amfani da wannan hannun nasa, takan rufe idonta sai ta dinga tunanin wani jima'in da ake yi da ita da wasu mazan. So sannan take samun Biyan buƙata.
biyan buƙata.
Shine take tambaya hakan da take aikatawa ko suke aikatawa ya halatta ne ko haramun ne?
To, Allah ya sauwaƙe. Daga cikin maza akwai wanda ba su da cikakkiyar lafiya, sun tara mata ko sun yi aure amma ba su da lafiyar da za su iya gamsar da mace. Duk matar da ta wayi gari mijinta haka yake, a taimake shi wajen samun magani ya samu lafiya da zai iya gamsar da iyalin shi. Wanda kuma an san cewa yana da wannan ɗabi'ar kuma ba a shirye yake nemi magani ba, to matar tana da zaɓi ko ta zauna da shi ko ta nemi ya sauƙe mata. Idan kin ga za ki yi haƙuri a haka baya gamsar da ke a sunna, za ki iya jurewa a haka, bismillah. Wannan hakkinki ne kika zaɓa ki salwantar da shi, babu laifi. Amma in kin ga ba za ki iya ba, to shari'a ba ta lazimta miki dole ki zauna wato a ƙarƙashin mijin da baya iya biya miki buƙatar ki ba. Ba a wajabta miki ba, bai zama dole ba. Bai zama dole ba. Abu na biyu, gaskiya wannan mijin ya shiga hakkinki. Na farko sai ya yi amfani da hannunsa bayan ga abin da shari'a ta ware ta ce a yi amfani da shi, amma saboda rauninsa sai ya yi amfani da hannun shi sannan ya biya miki buƙatar. To da ya barki bai biya miki buƙatar ba, gwanda ya amfani da hannun nasa ya haɗa ya gamsar da ke don kai ya jefa ki cikin halaka. To amma ba shine halakar ba damuwar. Ki wayi gari kina tarayya da mijinki amma kina tunanin wani mijin. To wannan shine haɗarin. Ka san ta yaya abin zai zama bai halatta ba? Sheɗan zai iya yaudaranta wata ran ta tafi gurin wancan mutum. Kuma wannan akwai haɗari ƙwarai. Ki ƙoƙari ki daina, ki sa wa kanki gamsuwa da abin da mai gidanki yake miki. Ba wai kina tare da mai gidanki a shimfiɗa kuma kina tuno mai gidan wata ba. Ai ba sai kin yi tambaya ba ma, ke ma kin san bai kamata ba. To Allah dai sauƙi. Allah ya yi. Na'am.
Amin. Wannan take cewa ko yake cewa yana neman ƙarin bayani. Kai magana akan zaman ƙanin miji a gida. To ita mijinta yaron yayansa yake riƙo tun yarinta. To tambaya ta ita ce, a yadda ta faɗa, yaya za ta dinga mu'amala da shi?
Yaron yayanta ban gane ba.
Ɗan wan mijinta.
Ok, na ji.
Ɗan wan mijinta take riƙo.
Eh, gaskiya bai kamata ya rinka shiga kanki ba. Ɗan wan miji, ɗan yayan miji bai kamata ya rinka shiga a kanki ba, dole sai da hijabi. Kuma bai halatta ya keɓanta da ke ba. A yi masa bayani shi mijin naki cewa yaron nan da yake riƙo ba muharraminki ba ne ba. Ma'ana bai halatta ya ganki ba, bai halatta ya ga adonki ba, bai halatta ya ga wato privacy ɗinki ba. Ki fara bayyana wa mijin naki ya gane hukuncin abun a shari'a kafin ki faɗa da abun. Yawwa, a gamsar da shi, a haɗa shi da wani malami Da ya fahimci abin, ya masa bayani ya gamsu. Bai kamata ya ajiye miki wannan yaro a gida ba gaskiya, saboda zai shiga hakkinki, zai wato cutar da ke. Akwai wata ɗabi'a da Malam Bahaushe yake yi, sai mutum ya je ɗauki ƙaninsa ya ajiye shi a gida, ƙanin miji, waye waye da sauransu, ajiye shi a gida. Akwai wata mata ma da ta mana fatawa wata ran, ta ce mijinta duk ƴan uwansa maza ƙatti in sun zo a gidanta suke kwana. A cikin gida fa sai ta zurfin shiga ban ɗaki. Ta ce sai ka ga balagagge ya fito daga shi sai tawul. Ga ɗakin matar gida da mijinta suna ciki, wai yayi baƙi kuma wai shi mai kula da ƴan uwa ne. Wannan jahiliya ne da maguzanci da rashin addini. To ya kamata a kiyaye. Lalle abin da mijinki yayi bai kyauta ba, amma a bi hanya ta lalama ta ilimi a gamsar da shi ya fahimta kafin a ɗau mataki. Wallahu ta'ala alam.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wai shin iyaye za su iya sakin matar ɗansu?
Sai dai su ba da shawara. Mutum ɗaya ne igiyar aure take hannunsa, shine miji. Shi kaɗai ne a duniya. Ko uba ko uwa ko dangi ko waye, ba wanda ya halatta ya sake wani matarsa. Sai dai uba zai iya ba da shawara, uwa za ta iya ba da shawara. Amma mutum wai babanka ya je sake maka mata, wasa ne wannan. Ko wani yayanka ya je sake maka mata.
Babban yaya.
Ka san akwai irin wannan gargajiyar a ƙauye wani lokacin idan mutum ya aure, wai in matarsa za ta je unguwa, wai sai a ce ta tafi wajen babban yayan mijin. Ba addini, Allah sauke. Akwai wanda ko unguwa matarsa za ta je sai dai ta tambayi ubansa. To wannan uban naka ya shiga gonar da ba tasa ba, ya yi kuskure. Da haka ya kamata ya fita. Kowane miji shi ke da hakkin kula da matarsa, ya ba matarsa umarni ya ce ta yi ko kar ta yi, kowane miji. Haka idan ta aikata laifi, uba zai iya ba da shawara ko uwa ya ba da shawara, ya ba da shawara. Amma uba ya zo ya ce na sake maka matarka, a'a. Allah ya gane da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi.